Barkanmu da saduwa a cikin shirin Komin Ɗacinta, shirin da ke tattaunawa da masu fashin baki akan al'amura daban-daban don zaƙulo matsalolin da suke damun al'umma, musamman 'yan arewacin Najeriya, don yin tambihi a kansu, ko da za su yi daɗi ko da ba za su yi ba. Don Bahaushe na cewa gyara kayanka dai baya zama sauke mu raba. Wannan makon ma mun kuma samun baƙuncin mai fashin baki kuma ɗan gwagwarmaya, sarkin samarin arewacin Najeriya, wato Alhaji, ko kuma in ce Kwamar Rufai Muktar Ɗanmaje.
Ɗan
To Ɗanmaje, wancan mako mun yi taza, mun yi tsifa akan batutuwa daban-daban.
Haka.
So wannan mako kuma ga shi, kusan in ce tun daga makon da muka sallama da shi ɗin ma magana ce take ta yawo, musamman akan wannan jami'in ɗan sanda Abba Kyari, wanda shi ne ɗan sandan da kusan za a ce a shekaru masu yawa ba a samu ɗan sandan da ya yi shuhura a Najeriya kamar shi ba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Musamman ta fannin yaƙi da matsalolin tsaro da suka addabi Najeriya, kama daga abin da ya shafi harkar masu satar jama'a, masu satar shanu, da kuma batu da ya ɗauki hankali a watannin baya, wato batun da ake cewa EndSARS, da kuma magana ta 'yan damfara da aka fi sani da 'yan yahoo.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
To yanzu ga shi wata kotu a ƙasar Amurka ta ba da umarnin a kamo mata wannan jami'in ɗan sanda a gurfanar da shi a gabanta sakamakon zargin abin da yake damun mu nan, wato babban ciwon da yake damun ɗan Najeriya, cin hanci da rashawa.
Mm. Mm. Haka.
Ban san ko a matsayinku na masu nazari da fashin baƙi ba kuke kallon wannan batu.
To, alhamdulillahi, dangane da wannan labarai da yake ta yawo a duniya, mun kalli abin ta fuskoki da dama. Na farko dai, ba za mu hana idan an sami wannan bawan Allah da kuskure a masa hukuncin da ya kamata. To amma akwai buƙatar a yi bincike, a yi kyakkyawan nazari, a bibiyi abin, a fahimce shi, a gane cewa menene yake faruwa. Mu a tunaninmu, kasancewarsa mutumin da yake da jajircewa wajen tabbatar da haɗin kan Najeriya da zaman lafiyarmu, wasu abubuwa makamantan irin wannan za su iya biyo masa saboda wannan dalili. Kuma da kasancewarsa shi mutumin arewa ne. Domin ka kula yanayin ƙasar tamu yadda yake, wato shi mutumin arewa ya fi samun ƙalubale a harkokinsa na rayuwar a nan Najeriya.
Me ya jawo haka?
Abin da ya jawo ƙauna, kamar abin da nake gaya ma, rashin haɗin kai ne. Ɗan arewa ba su da haɗin kai, kuma ɗan arewa da kansa yake ba da ƙofar ma da za ka cutar da nasa.
To amma me ya haɗa batun zargin laifi da kasancewar mutum ɗan wani yanki a ƙasar? Ɗan kowane yanki ma zai iya samun kansa a ciki.
Ai, to ai abin da muke tunani, laifukan ai ana yin su, kuma duk yadda ake laifukan ai za ga su a zahirance ma suna kare mutanensu ko da sun aikata abin da zahiri. Mu ba mu ce cewa wannan bawan Allah ko ya yi ko bai ba, amma abin da muke tunani za a iya samun lauje cikin naɗi. Domin me? Domin mun san gwagwarmayar da ake ta yi yanzu wajen tabbatar da cewa Najeriya ta rabe, ko kuma Najeriya wasu sun ɗauki wani kaso, ko wasu sun karɓi mulki da ƙarfin tsiya, ko wasu sun yi kaza. Shi kuma wannan bawan Allah ya yi suna wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiyar mu. Kaga kenan ya yi karo da waɗancan mutanen da suke da wannan ɗabi'a da al'ada da tunanin da suke da shi na tsanan arewa, rashin ƙaunar arewa, da haɗa wa arewa fitintunu, da haɗa wa mutanen arewacin Najeriya tun kala-kala. Kaga ya yi suna da gwagwarmaya da wannan abu, kuma duk abin da zai iya biyo masa ba wani mun san dama za a iya tunanin yin haka.
To amma Ɗanmaje, kana batun haɗin kan ƙasa. To dama ai jami'in tsaro shi ma'aikacin ƙasa ne.
Mm. Haka.
Tsammani ake kowane ɓangare ya tsallaka ya yi aikinsa. To amma zarge-zargen da suke fitowa baya ga shi wancan babban ɗan kasuwa da yake zaune a ƙasar Dubai, wanda aka fi sani da Hushpuppi, wanda yake magana cewa ga adadin kuɗin ma da Abba Kyari ya karɓa a hannunsa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wasu da yawa sun fito daga kudancin Najeriya, musamman yankin Inyamurai da Yarbawa, suna cewa ya karɓi kuɗaɗe da yawa a hannunsu a matsayinsu na wanda ake zargi da laifi.
Mm. Mm.
Amma kuɗaɗen nan ba a shigar da su inda ya kamata a ajiye su ba kafin a kai su ga hukuma, musamman ɓangaren shari'a.
Mm. Wannan aiki ne na bincike, ai a bincika a tabbatar da yiwuwar hakan ko akasin haka. Kuma kamar ita wannan hukuma ta Turawa da ta tunanin cewa ta gayyace shi, to ai ciki da gaskiya an ce wuƙa ba ta huda shi.
Kotu ce ma.
Ko eh shi ne wuƙa ciki da gaskiya wuƙa ba ta hude shi. Amma dai maganar da muke kai, su waye ne suka yi masa wannan Ko kage ne ko kazafi ne ko suka zarge shi, su waye su, da kai na suke, kuma me ya aƙidar su, me suke yi, shi ko me yake yi, shi ne abin kallon mu.
To ba ka gani ai ba wani sabon abu ba ne irin waɗannan abubuwa. Ai kaga a nan arewacin Najeriya akwai ɗan majalisar tarayya da ya fice wajen magana a majalisa, amma da ƙarshe shi ma sai aka same shi da shigen irin wannan abu wanda kaga to kaga kenan mutanenmu ne.
Haka. To ai da aka same shi wannan, ai kaji ba mai magana ba, amma kuma ba a samu a kudu ba su ko me aka yi musu, an taba samu, kana mance.
To mun bibiya mun gani aka
A to ai wannan namu da aka yi a zahiri aka yi shi, kowa ya ji, kowa ya gani, ya ga abin da ya faru, tunda an sa a kafafen yaɗa labarai kuma an hukunta shi, ko ba a ji bakin mu ba.
To yanzu
Amma mu kuma abin nan sun same shi ne dumu-dumu, babu inda za a kubuce, ba wata hanya ta kubucewa da za a ce an yi kaza, a kuma yanke masa hukunci akan abin da ya kamata. To amma mu ba ma nufin cewa namu zai yi wata barna, tunda addinin mu da al'adar mu da ɗabi'ar mu bata gada mana cewa ka je ka yi rashin kyautawa ba ko mu zo mu goyi bayan ka. Ba haka muke nufi ba. Abin da muke sa muke jan hankalin mutane kawai a fahimci su wane ne suka zo da wannan abu, kuma me dalilin da yasa suke wannan abu, kuma a tabbatar da abin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
kana cikin dattawan arewa.
Amma da yawa na ji wasu yan arewa masu cewa eh a hukunta shi, saboda ban san menene ke faruwa ba a zahiri.
To yanzu a matsayinka na dattijan arewa, kana ganin ita gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta kafa wasu tim ne na lauyoyi wanda za su bi shi har can su bi diddigin abin da ake ciki, ko kuma wani irin mataki kuke ganin gwamnatin kamata?
Eh, abin da ya kamata, ai dan Najeriya ne kuma dan kishin ƙasa ne nagari wanda babu irinsa kusan a wannan zamanin namu. Mutum ne wanda ya sadaukar da ransa da duk abin da ya mallaka wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiyar mu. Wannan ba mutum ne da za a yi wasa da shi ba a Najeriya. Kuma na sani duk wasu matakai ita hukumar ƙasa za ta yi tunanin yadda za ta je masa da shi a tabbatar da abin da aka zo da shi ɗin gaskiya ne. Idan an same shi da laifi, ba mu ce kar a hukunta shi ba, amma dai a irin gabar aikin da yake za a iya shirya masa koma me don tabbatar da cewa an tsaye da shi, an tsaye da abin, an lalata abin da ya zo yake aiwatarwa a wannan ƙasar. Wannan ba zai, mu dai a tunaninmu kamar yana da nasaba da wani abu haka na son zuciya, watakila aka zo da shi don a tunanin ya za a tsaye da shi daga abin da yake yi. Tunda waɗansu sun yunkuro lallai sai sun fasa ƙasar, kuma suna fitowa suna kare mutanensu ƙuru-ƙuru. Mutane suna aikata abin da ba a so, suna cutar da mutane, suna saba dokar ƙasa. Kuma abin takaici kaga wai mutumin ya zo yana kare wannan. Mu ba irin wannan aƙida muke da ita ba, amma dai mu wannan tunda abu ne wanda muke ganin wasu sun yi kuro da gaske sai sun karɓi gwamnati ko kuma sun fasa ƙasar, to a bincika a ga su waye a cikin wannan abun kuma da aka zo da shi.
To kai kana ga hakan yana da alaƙa da yunƙurin karɓar gwamnati?
To duk abubuwan da ake yi a ƙasar na fitina ai na yunkuri ne na karɓi gwamnati, tunda kaga me suke cewa a ba su ƙasar su ko a ba su gwamnati, ai ba wannan magana bayyananniya ce haka suke faɗa.
Amma ba ka ganin cewa menene illar idan ɗan Najeriya ya ce, musamman ɗan wani yanki wanda yake ganin wannan yankin ya shekara 8 yana shugabanci, in shi ma ce a bashi?
A mu ai ba haka ake demokaradiyya ba. Ita demokaradiyya waɗanda suke da yawa ai su ne suke karɓar gwamnati. Ba mu ce mu ba mu yarda da karɓa karɓa ba ma, bari in gaya maka. Mu abin da muka yarda da shi a zuwa, kuma wannan shine ma yake kawo mana na kaso a cikin a ƙasar mu. Ga je wasu mutane tsirari su je su zauna su yanke hukunci wai ni idan na taɓa kai zan ba. Wannan ba siyasa bace, ba ma santa ko ba ma so a ci gaba da irin wannan abu. Wanda suke da dama da ƙarfi su zo su zuba su karɓi gwamnati, haka muke buƙata. Ba zancen yan wannan yankin ne ko yan wannan yankin ne. Mu tunanin mu a yi demokaradiyya ta gaskiya, mutane su zo su zube zaɓi shugabannin da za su tabbatar da amana da rufin asirin da kwanciyar hankalinsu da ci gaban ƙasa. Ba kawai wasu su zauna suna gefe suna yanke mana hukuncin cewa yau kai zan ba, ni zan ba. To gwamnati ma iya tasu ce kenan.
To mu kalli gaskiya da gaskiya. Ana fa kallon wani lokacin taron 'yan arewan taron
Eh, da wannan ma.
To yanzu magana ake ta yin rijista ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Mm. Mm.
Akwai wata 'yan ƙaramar jiha a yankin Yarabawa, ko kuma in ce kudu maso yamma, don ta sha kan Kano da kusan linki 100.
Warai kuwa, wanda ba su wuce su miliyan 2 ba ko 3 na ga.
To ina yawan yake?
Wato an arewa akwai matsala, tabbas akwai matsala, kamar yadda na sha faɗa. Mu mutanen arewa ɗabi'ar da muka ɗauka yanzu muke yin ta ta ƙin junanmu da baƙin ciki da hasada da kankaninmu, na rasa ina ma muka samu ta. Na daidai addinin bai gada mana ba.
Sannan kuma a ɗabi'unmu da al'adarmu ta malam ta mutanen arewa ba mu same ta akan haka ba, kuma ba mu zo mun karɓi wannan a hannun waɗanda suka gabata ba. Kullum maganar su muke, muna faɗa alherin su, muke faɗa irin abubuwan da suka gina mana na alheri a ƙasa. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya gafarta musu. To ina muka samu wannan ɗabi'a da ba wanda muka tsana sai namu? Ina muka samu wannan ɗabi'ar ta rashin haɗin kai? Ina muka damu wannan ɗabi'ar ta ƙin junanmu da yi wa juna baƙin ciki? In ka ji ɗan yanzu ko a kan shi wannan bawan Allah, na je yan arewa da yawa da suka yi magana suna wai farin ciki an je za a kama shi, za a yi masa hukunci. Ba burinsu a tozarta shi, a wulaƙanta shi dan arewa, ko da ma yana da gaskiyar, wasu sun amince a je a cutar da shi. To kaga dan arewa irin wannan ɗabi'ar ba ɗabi'ar arziki bace. Abin da muka sani, abin da muka gada, abin da muka zo muka tarar shine waɗannan iyayenmu da suka gabata alheri suka shuka, sun haɗe kansu, ba magana kai musulmi ne ko kai kirista ne ko kai kaza ne ko kai kaza ne ko kai bahaushe ne ko kai banife ne ko kai babarbare ne, ko babu wannan magana. Magana ake kawai kai dan arewa ne. Kuma waɗancan mutanen da ake gani abokan zaman namu, in sun tashi mana hukunci ba sa tantance kai dan kaza ne ko dan kaza ne, kawai dan arewa ne kai ka cancanci hukunci, za su yi ma irin hukunci da guda ɗaya suke yi.
To ai ana ganin wannan ba wani abu ba ne sabo na ɗan arewa ya murna idan wani abu ya samu ɗan arewa.
Eh, an saba yi.
To a wannan gaba,
Shi kansa shugaban ƙasar kaga ba irin fitina da bala'i da masifar da baya sha a hannun mutanen namu.
to ai a wannan gaba sai ake ganin cewa an kawo wani mataki ne wanda ɗan arewan a maganar ilimi da ƙwarewa da an ce an bashi a baya, amma yanzu daidai gwargwado. To ina ƙwararrun lauyoyin, ina ƙwararrun masanan?
Me ilimi ne? Me ake nufi da ilimi? Menene ilimi ne? Ka san abin ka yi aiki da shi. Idan har ka sani baka aiki da shi baka da ilimi.
To haka ce take faruwa a arewa.
Ita ce arewa. In har za ka san abu baka yi amfani da shi ba, ai baka da ilimi. Gashi na kana kallo an ilimin na kwarewar mutanen arewa su shiga midiya su zagi babban mutum dan arewa. Ba za ka ji suna rigima da waɗancan abokan zaman namu ba. Kullum a junanmu gaiwa kenan, cin junanmu muke. Kullum maganar da ake yi magana muke yi ta kan yau wane Allah ya rufa masa asiri, ya za mu da shi ƙasa, wane ya za mu soke shi, ya za mu mashi, haka ba muke yi. In kana da ilimi kuma sai kare muguntar akan dan uwanka.